Lahi yau gani ga wato Sani Papa, Sani Gidan Ɗan Kande kenan, wanda a yau ya ziyarci cikin wannan zaure namu wanda za mu tattauna da shi a faɗin duniya. Kafin ce komai, Sani, barka da wannan fili.
Barka gare, assalamu alaikum jama'a na Najeriya da Jamus da Arewa da supporter na kowane ɓangare da masoya da waɗanda ba masoya ba, ina musu fatan alheri. Inda Allah haɗa mu nan wurin da mu da ku, Allah sa ku saurare mu lafiya.
Masu kallon, kun ji inda Sani Gidan Ɗan Kande wato yawa kowa da kowa wato fatan alheri wanda muka gaisa da shi. Sani, kafin shiga cikin tattaunawa wannan, muna so ka ba mu ɗan takaitaccen tarihinka a gurguje kafin mu ta shiga tattaunawa.
To ni gaskiya ko da na fito yawon dambe ɗan jihar Zamfara ne. Zamfara ina Maru Local Government, amma ba cikin Maru, ina ƙauyen Maru ne. To daga can na fara dambe tsakanin Kanuma zuwa Ruwan Ɗoruwa zuwa Mayanci zuwa Jangebe zuwa dai cikin Gusau, irin zuwa Mahara nan ni ta dambe na kafin in fara hitowa cikin birni yawon dambe. To lalle har Allah ya sa ta rana na zo Ɗandume, ina dambe daga Ɗandume da har na zo dai Huntuwa, ana nan dai ana ta yi har na fara shigowa irin wajejen Giwa, Zaria, Kaduna, har yanzu dai ko ina ina zuwa Kano, Katsina, Sokoto, Lagos, ba dai inda ban zuwa ga harkar dambe. To lalle gwargwado ko ina dai wannan wajejen na yawata, na ga kuma irin abubuwan da na gani na zarunta, wani wuri an bige ni, wani wuri kuma na bige. To lalle ka ji abubuwan da na sa ni ma irin ƙoƙarin da ni irin wannan lokacin na fara tasowa.
To, Sani Gidan Ɗan Kande, da yawa za ka ga wasu wanda kafin su fara fitowa daga ƙauyen su zaka ji an ce makaɗi kaɗa ne ya fito, makaɗi ne ya fito da su na yankin su ko na waye. Sani Papa zai gaya wa masu saurare ko da makaɗi ne ya fara fito da
To ni gaskiya makaɗin da fara fitowa da ni ba duk yawanci 'yan dambe na san shi ba. Saboda shi ko da dai irin wannan lokacin ya fara fitowa, irin ya ɗan girma ya kama shi, amma ga 'ya'yan shi nan muna tare da su, Mamu da Kanuma muna nan tare da su a nan daidai kullum muna daidai muna marabanya da su, muna ina da su. To ma Tsogo na ina jikan nawa lalle shi ya fara mai kiɗan dambe, kuma shi na fara bi ko da na hito yan dambe shi muka fara yawo da shi, mu je nan mu je nan da ni ko lokacin da muna tafiya tare da su. Rabon da ya sa dai rabona na wurin dambe, don har na ina iya cewa in ja ma fata in dura ma saitin kiɗan kalangu, amma da rabon ban da rarrabo wajen kiɗan kalangu, Allah sa dai a wurin dambe na sa ne ci abinci na insha Allahu.
Misali, kana so ka gaya masu saurare da cewa kai ma ka so ka fara kiɗan kalangu ko kuma ka fara ma?
A'a, ban fara ba, amma saboda ɗan ɗan shi babban amini na ne, ɗakin mu ɗaya, kayan mu ɗaya, idan an ka je suka yanka fata aka zo aka yi jima ta fata, in ya ɗauki ɗaya na ɗauki ɗaya, yana ja yana ja, ni ma da kaga suka wannan jan fatan ina iya ma kwance ma kalangu a yanzu haka zaman da ake ciki. Amma kiɗawa dai ne ban taɓa yi ba, lalle gwargwado ban taɓa kiɗa ba, amma jima dai wannan a ja kalangu ko a kwance ina iya wannan.
Sani Papa, ka daina dambe, ko kuma in ce dai a kwanakin baya mun ga yadda masoya wasu za su ce kawai saboda tuna baya da suka yi da ƙoƙarin da kake yi, za su ce ka zo za a sa muku kuɗi kai da wani ka zo ka yi, kuma in kaga kana da ra'ayi a wannan lokaci ka fito ka yi. Sani, yanzu me yake baka mamaki kuma me yake baka wato tausayi akan harkar dambe bayan kun tafi kun bar shi, wanda kuma ku zura ido akai?
Gaskiya harkar dambe yana da tausayi akan mu 'yan dambe, saboda tausayin mu 'yan dambe, duk wanda kaga a harkar dambe ana yi da shi yana yi. Idan ba a yi da kai, idan ba kai ba a yi da kai. Saboda ko da yaushe mu 'yan dambe abin da ka wahal da mu rashin tausaya ma kanmu, rashin hangen gaba da ba mu. Mu ne 'yan dambe za ka ga muna aikin wahala, muna aikin ƙarfi. Mu ya kamata mu haka mu haɗa, mu haka mu tada ni, mu haka mu abin da za mu ruwa mu kanmu asiri, saboda masoyanmu suna ƙoƙarin su ruwa mana asiri, amma mu tona ma kanmu asiri muka yi. Saboda me na tona maka mu asiri? Masoyanka za ka zo ka buga ya maka, ka ƙara buga ya maka, ka haɗu da shi ga hanya ya maka, ka je a gidan shi ya maka. Amma me yasa mu 'yan dambe ba za mu yi ƙoƙari mu yi maintaining ɗin kanmu ba? Irin ɗan abubuwan da masoyan mu ka ba muna zanki zuwa muna ajiyewa, Muna tallafa ma rayuwarmu, muna gyara maka rayuwarmu. Da bakin wanda muka bar dambe fa shikenan, ba wata sana'a da muka yi mu 'yan dambe. Mun dingi bin wannan mai gida, mun dingi bin wannan, mun dingi bin yaran 'yan dambe. To yaran 'yan damben nan in ba da tunani ba, in wata rana yaran ɗan damben nan wani ba kai mai ba, wata rana dole sai ya walakanta haka gaban mutane, don dole sai ya matsawa ya za a yi wani kullum sai na ma, gobe sai na ma, kullum ka zo ka takura maka ce sai na maka. Kaga irin wannan abubuwan shi ka zuba mana mutunci ga yaran 'yan dambe, kuma shi ka zama mana mutunci ga uwayen gidanmu da mu. Haka muke kamar mace, don mu ne 'yan dambe ne. A yi maka yau, a yi maka gobe, a yi maka jibi, ba ka ce mai gidan ka gudu, a bari ka ga mai gidan ka ka ɓoye saboda ya ma yau ya ma gobe, a kai bari ka ga tunda amma yau son ka kullum sai an ƙara maka. A yau da gobe sai Allah. Samu na Allah ne, rashi na Allah ne. A ran da mai gidan nan bai doka ya baka ba, sai ka zo kana jin haushin shi. To ina unhwanin wannan rayuwar? Mutum in haka ne ba zai zanna gaban mahaihin shi ba ya zanki mai gani mahaihin shi zai zanki ɗauka kullum yana zanki baka kullum. Wata Allah ce fa, ba wanda ya sai ma wani abu abin da Allah bai ma ba. Amma ya kamata mu kyautata mu uwayen gidanmu da mu yan dambe, mu waƙa mu haɗa, mu kalli irin rayuwar daga dambe inda ta taso zuwa yanzu, mu kalli irin yadda rayuwar da muke ciki har yanzu. Ba wani takamaiman dan dambe da ka zo ka ji an ci ai ga wani shagin dan dambe nan ya hito mai kuɗi ne, gashi yana hito ana kallon shi. In kuma ina yake, waye ne wannan a cikin 'yan dambe? Har yanzu daga lokacin je shekara 30 zuwa yanzu, har yanzu babu wani cikakken ɗan dambe gashi ya zo ya wuce da manyan motoci ko da mota mota ma guda dai, gashi ya zo ya wuce wannan ya zama mai kuɗi, ɗan dambe ne, amma gashi ya zo ya wuce wannan mai kuɗi ne.
Sani, na so masu saurare su gane fahimtar ka. Wato kana so ka nuna mutane cewa wanda za a ce gashi wannan a dambe ya samu, ko kuma bayan ya bar dambe ya tafi ya je wata sana'a.
Ba magana kamar ya bar dambe ba, kamar a damben ya samu. A yanzu ka kalli dan ƙwallo, za ka ga an ce wannan dan ƙwallo ya yi kuɗi, kuma gashi ya bar ƙwallo, yana da abin da zai ta motsa ma rayuwar shi har ya mutu. To mu a 'yan dambe suwaye? In ka kasa 100 cikin 'yan dambe, da wuya za ka samu cikakken ɗan dambe 50 50 wanda ya yi arzikin dambe, ya aje, gashi ya tara, ya bar dambe, yana da abin da zai ci iyaka rayuwar shi. Sai an kai ruwa rana za a sami irin mutum 20 a cikin 50 ɗin ma. To misa mu kuɗin da muka samu, ya muka yi da su? Ina muka kaiwa? Ina muka ajiye? Ta da ne me muka yi maka mu, me muka ɓoye maka mu, ko ya me muka aje ma 'ya'yanmu a gaba? Ko kawai muna yi dai, in mun samu mun kashe, in ba mu samu ba shikenan. Inda wannan sana'a muka riga mun bari, mun bata kenan. Za ka gani, za ka ta gani 'yan dambe ga sunan wannan suka bar dambe, wasu sun bari, wasu sun haukace, wasu ba su da ƙarfin da za su buga. Za ka in ba su buga ba, ƙungiya ba za ta yi musu ba. Wasu kuma suna nan suna bugawar, amma sai ka ga ɗan dambe yanzu kaga kayi tashi da kayi tashi, kayi buge buge, kayi buge buge, sai ka zo ka taka dambe, sai ka ji ƙungiya ɗan kallo na ba musu ba musu. To me ka kawo mana irin wannan abubuwan?
Kuma wanda a da zaka ga kai
Kuma a da shine in ka zo ga wuri shine aka so lalle lalle, ba wanda aka so a gani in ba kai ba a wurin nan. To sai ya kai yanzu ga kaɗin a raye ɗin baka mutu ba, amma sai aka ga an zo ga wuri ba a damu da kai ba.
Ke kawo?
To wannan abu da aka ga mu, me ya kashe kanmu? Rashin kyautata mu kanmu da ba mu daraja na sama gare mu, ba mu kyautata mu uwayen gidanmu. Ka samu kanka ɗan damba ne su ne yanzu ga ɗan dambe yana samun kuɗi, sai ka gan shi a kullum cikin ƙasa, a kullum cikin datti. To ina unhuwanin wannan rayuwa? Ɗan dambe ana son duk inda kake sana'a ka nuna kai sana'a ka kai kana samu ga wannan sana'a, a nuna ko da yaushe a ganka cikin tsafta. Kuma ya kamata ko da yaushe ka zanki daraja na sama gare ka, ka zanki kyautata mu na sama gare ka. In an ce wani bari bari da Gurmaɗa da Kudu da Jamus duka a gidan dambe mu ni abin da ɗauke mu uwa ɗaya uba ɗaya na ɗauke mu, saboda duk lalurar wanda ta kama dole sai an haɗa kai an je. Amma me yasa in lalurar irin cikin matsaloli ta 'yan dambe ta taso, 'yan dambe da Jamus da Gurmaɗa da Kudu ba sa da haɗin kan da za su zo su an san ma ɗan uwansu 'yan janka, ko kuma da za su zo su haɗa kansu su yi abun nan? Me yasa kuma idan ɗan dambe zo ya abun bai dace bai ma ƙungiya abun da bai dace ba, ku 'yan dambe ku fito ku gaya ma ɗan dambe gaskiya da gaskiya, kama ƙungiya kaza, ƙungiya kaza, kama mata ƙungiya kaza ba kyautata mata ba, sai a yoci a mai faɗa. To sai kaga abun an zo an gyara. Sai a zo kan uwayen gidanmu, Supporter, saboda in babu supporter babu dambe. Abu uku ne ko can adda gidan dambe zuwa huɗu. Na farko shine makaɗi, na biyu ɗan dambe, na uku supporter, na huɗu ƙungiya. Ita za ta zo ta ɗauki lalurar ɗan dambe da kama ma ɗaki, ta ba kuɗin abinci, in an yi sanda suka kama ka za su, in rashin lafiya ka za su agaza ma in za su ma. To me yasa duka waɗannan ba za mu kyautata ma junanmu ba hakan ga? To duk irin wannan abubuwan gaskiya yana bani mamaki a wurin mu 'yan dambe. Ya kamata gaskiya in za mu zo mu haɗa kai tsakaninmu da tsofaffin 'yan dambe, irin kamar su Ɗan Gero, irin su Sufiyanu, irin su Ali Mai Maciji, irin su Sani Yaron Mamman, irin su Shagon Amadi, irin su gasunan dai, irin dai 'yan dambe da suka bar dambe. Ya kamata in za mu shigo ne a wannan huɗu, mu zanki gaya ma 'yan dambe abubuwan da suka yi, su zanki gyara mu shigo. In kuma zama ya shigowa ba, wata rana har za mu zo mu gani wa dan ɗanka na cikin ka zai zo ya shigo ya wannan damban. In baka kyautata ma mutane ba, ai da dan wani ya zo a ci shege, ai dan wani ne ko da ya zo ya wannan sana'a, ai uban shi bai taɓa kyautata ma mutane ba. To kai ya za a yi su waɗanda in ka shigo a kyautata ma yaronka?
Sani, mun ji ana cewa su wai 'yan dambe ba su jin maganar na sama da su, akan in an gaya musu cewa za su ga cewa kamar wannan yana ɓangaren su, sun san a lokacin kafin ma a haifi wani, wani ya buga wasa ya yi waye. To amma kamar an ce ba su ba ku daraja, ba su kuma girmama ku da wannan sana'a wacce suka zo su san cewa wani ma tun kan a haife shi kuke yi. Me kake hanga da wannan magana?
To, ɗan jarida, ɗan dambe dole ka ga ce ɗan dambe bai ba shi daraja, bai mai magana ya ji. In ka bibiya kwaɗan shi, shi ka jami'a wurin yan dambe. Yanzu dambe ka ɗan dambe in nawa za a bashi, baka ci kana takura mai ba, kana cewa dole dole sai ya ma wani abu, ko kuma kana bin shi duk inda ya kana bin shi, ko da ya neme ka ko ga ya neme ka sai ka zo wurin shi, to dole kawai walakanta ka. Amma in ba ruwanka da abin shi, in ya ɗauka ya baka, alhamdulillahi. In bai ɗauka ya baka ba, alhamdulillahi. Kai ma fa ka san ka yi sana'an nan fa, yanda kai ma fa tashin nan ya zo ya kucce maka, shi ma ya zo ya kucce mai. Don abun duniya wallahi bai isa. Kuma rayuwar duka in ka diba har gani guda nawa ce. Wallahi duk wanda ka takama kana tashe tashi, ko na kuɗi, ko na muni, ko na kyau, ko na mene, wallahi wata rana duk sai ka zo waɗannan baka da shi. To shine su haga rayuwa da ka sani. Ni dai mai ba 'yan dambe shawara ne, ni ma sana'a na ita ne dambe. Don har yanzu in na ce ban ci da dambe, ban sha da dambe, na yi ƙarya kuma na ci amanan ma dambe. Don har yanzu in ka ga na sa riga mai kyau, na sa wando mai kyau, duk albarkacin dambe ne. Har yanzu yarana da kuɗin dambe na ka biya ma yarana kuɗin makaranta. To kaga ko in na tsine ma dambe, ya kamata dambe ma ya ci amana na ma.
To kamar misali, Sani Babu, mun ji ka ce da kuɗin dambe kake biya wa makaranta, kana yin damben a wani gari ne ko kuma ya abin yake?
Eh, ni ba dambe nake cikin gari ba, wani gari ba, saboda muna zama da ƙungiyoyi. Duk inda aka damban nan za mu je tare da su. Kuma ya aka tashi cikin ƙungiyoyi na, akwai mai ban 10,000, akwai mai ban 20,000, akwai mai ban 15, akwai mai ban 30. Sai mu zo kuma cikin yaran mu yan dambe akwai masu kyautata muna, akwai waɗanda ba su kyautata muna. Mu fa kamar irin wannan rayuwa da ka sani ta dambe, irin yan damben yanzu, akwai ɗan dambe kowane gehe kake, inda yana ɗan ɗa ko ba naka ba ne, yana kyautata ma, duk inda ka je dole ka kyautata mai. Kuma duk wanda bai kyautata maka, kai ka sani, kai ma inda lura shi ta zo ba za ka kyautata mai ba. To shine samu kowane gehe, kudu, Gurmaɗa, Jamus, mu wallahi duk wanda kai mana, mu muna tare da shi. Kuma ko a cikin gidanmu kake, in ba kai mana, ni wallahi ban tare da kai. Ni ba magana wai kana Jamus, wannan yana kudu, ni ina Gurmaɗa, a'a, bari in nuna ma ni ga kai guda nake. Na san dan Jamus ne, kuma Jamus ne bauta ma, kuma Jamus ne ma wahala. Ko kaza ta arewa aka buge har yanzu a Jamus, dole in kwana da bakin ciki. Amma in ba ka kyautata mana, ni wallahi na son da ka taka ai maka guda.
A buge ka.
Wallahi in dai marowaci ne kai, to wallahi ni kowane gehe kake, ko gidan mu ɗaya da kai, in ka taka na son a buge ka. Kai ko ni na haihe ka ƙarshen da kenan ko in dai zaka je ka samu kuɗin ka, a'a, wani ga ₦50 ko na 100, Ka bani kuma na ji daɗi, dole in farin ciki. In ba ka bani, wallahi na san in ka taka dambe a buge ka, mu zo mu yi kanikanci.
Eh, ka ɗaga mutum.
Mu ba za mu ce ba za mu ɗaga ka ba.
Sani, da yawa mutane sun ga har yanzu da ƙarfinka, kuma yanda wasu suke hangowa su ce a'a, yau bari a sawa Fafa kuɗi su damba da abokin dambansa a rarraba. Waɗanda suka rage ake hango su su buga wasa, sai a ce yau bari a sa Fafa kuɗi. To da yawa wasu suna ganin cewa wai kai kamar duk lokacin ka ya riga ya wuce, ko an ce za a sa maka kuɗi sai a ce kai ka rabu da wannan kuɗi. Saniya za a yi har yanzu ya dinga yin wannan dambe saboda mai yawa wasu. Amma an ce wai na waje shi baya hango me yake ciki, na ciki shi yake hango abin da yake ciki. Sani, wani dan fashin baki za ka wa mutane?
Alhaji, ni na da gani waltama ne. Magana wai magana samu, duk inda mutum ya samu ina zai kai?
Gidanai.
Gidansu. To ni da hagarin nan, ko yanzu ni ban ganin harka ta arziki. Ko yanzu in za dan kallo zai zo ya ce wani ya samu na 500,000, 300, 400 ga abokin nan ba, dan dai in buga a wannan rana, in buga in tahi, in samu wani abu a cikin wannan alherin, in ruha maka yana asiri, zan buga. Amma magana dambe wai in ce yau zan yi dambe yau da gobe, yau da gobe, a'a, ni ba shi ba ne. Amma magana a sa man kuɗi da kowa aka sa man, in dai zan ƙara da waɗannan kuɗin, ni zan je in buga, saboda samu na Allah ne.
Tunda ka san ko an bige
Sai an bani. Balle ni ban taɓa ma kawo ni za a buge ni ba, ni bari ma kawo magana faɗo a dambe.
Sani, har yanzu baka tunanin cewa lokaci ya ja?
A'a, ni ban A'a, ni ba magana wai na san lokaci ya ja, na san abin da na yi da ban isa in shi ba yanzu. Amma har yanzu ni ban taɓa yadda, ko yanzu da kowa na taka dan ni har yanzu ban taɓa yadda an buge ni ba sai ina ji ni ƙasa. Da ni ban yadda in ce a wai bari in taka dambe in kawo, ya za a yi in buga dubu, ko ya za a yi ga a buge ni a'a. Na so in Allah ya riga ya kawo faɗuwa ba makawa sai na faɗi. Amma ni ko da yaushe ni ganin naka ni ne sama, ba ni ba ne ƙasa. To har yanzu waɗanda za su zo su ce a'a, wai wani in an sama kuɗi ko girman ka ya faɗi ko tsuhuwa ya ka, magana girma da neman kuɗi ai babu girma.
Gaskiya ne.
Eh? Magana nema babu tsuha. Za ka je, to ya za a yi mutum kana ji kana gani abin da za ka ci zai ma wuya, dole ka je ka nemi aikin ƙarhi, ka nema ka samu. Eh? Misali haka ni dai ba wai na ci abin da zan ci ai ƙarhi na ba ne, amma misali a zo ai abu na masha'a, don daga kamar irin ƙarshe ƙarshen na Allah ji kare Alhaji Kaso mai kasa. Wannan bawan Allah da zo ya samu wannan 500,000, ce shi damban nan ba wai yayi ba ne don a faɗi. A'a, yi ai man yan kallo entertainment su ji daɗi, ku ji daɗi. Ya ɗauki naira 300,000 ya kahin mu buga, ya ba kowa 50,000 50,000. Aka tashi dan ya ba kowa dubu ɗari ɗari. 100,000 nawa ya samu na kenan?
300,000.
To 300,000 ɗin ya samu na muka je muka yi hidima gida, kai ce fanin gida, kai lalura gida na tare da kai ƴaƴan mu kowa an ji daɗi ko ba a ji daɗi ba?
Gaskiya ne.
To mu da ka gani wannan abu da ka gani harkar dambe, mu har yanzu muna nan riƙe da ita hannu biyu biyu biyu. Mu ba mu yadda a walakanta mana dambe ba, kuma ba mu yadda a ce yan dambe in za su gyara su gyara, in ba su gyara ba suna ganin dai wasu sun fara shigowa daga baya ana cewa wane kaza, wane kaza, yan waro su, yan miye da me, yan damban nan da ka buga masu ba ƙananan kuɗi suka samu ba. Duk wanda ka je ce waɗannan mutanen da aka ɗauka suna buga nan ba su samun kuɗi, ƙarya ne. Mu da muke tare da su, mu da aka kwacan su, mun ga irin abin da aka ba su. Don abin da aka ba yaran mu yan dambe, sai abin da aka ba su sai an kasa nasu kashi huɗu ko biyar kafin mu mu same shi. To kaga ko in muka ce ba a samu ga gidan dambe ba a samu. Wasu na nan Najira, in ka gyara kanka, in ka bata kanka, amma muna fata alheri. Wannan sana'a da muke ciki, da muka yi, da muka bari, amma dan irin na oltama ɗin nan, a wai wani irin tsohin ba ganin irin tsohin mutane da wanda suka ba ƙwallo, wata rana za a je a haɗa team, za a haɗa match, tsohohin yan ƙwallo da waɗannan da wannan, za a zo sai su zo a buga match. To kamar mu har yanzu in za a zo a haɗa match na 'yan damba da kudu da gurmaɗa da Jamus, a haɗa tsatsanto ko nan uku, ko nan uku, nan uku, ko kuma nan biyu, nan biyu, wanda ya je na ya samu na irin miliyan 1 ko 500,000 ko miliyan 2, za mu zo mu bubuga mu samu alheri mu ta mu.
Da bitin da aje a yi wa
Ai shi ba Allah dole wai ka ci a wai wani ai kaza da kaza, a'a, duk nema ne wanda za ka ruwa maka kanka asiri.
Gaskiya ne.
Lalle.
Sani, alhamdulillahi, yanzu duba da yanayi ya riga ya canja kan harkar wasan dambe, kamar maganar da ka faɗa a baya, Akwai 'yan dambe na yanzu wanda suke tasowa, wanda kwata-kwata su hangen da suke yi suna ganin cewa damben ya riga canza. Kamar ku da a da za ku zo lokacin dambe, za ku zo ku tuɓe kafin ma a ce lokacin wasa ya yi, kun shigo fili, kun kewaya, kun kowa ya kama abokin dambensa. Yanzu za ka ga sai wajen ƙarfe 6 saura ko shida wani abu za ka ga 'yan dambe suna tuɓewa su zo su shigo su yi wasa. Sani, me kake hanga da
Yanzu ni abin da ka hanga a wannan abin, na yi ganin laihin ƙungiya. Saboda me laihin ƙungiya? Da ɗan dambe da ɗan kallo da makaɗi, duk wanda zai shigo a gidan damben na ƙarƙashin su yake. To su 'yan damben nan, ni da gidana kuma ni ka ba kuɗin abinci. Eh, me yasa idan lokacin da ya kamata ya yi baka shigo gidan dambe na ba, in ka zo in hana ka shiga? Yanzu za ka haɗa ƙwallo da dambe. Ɗan ƙwallo ya aka ce ƙarfe 4 za a buga ƙwallo, to ƙarfe 3 ya zo wurin mota. To me yasa mu 'yan dambe, rashin tarbiyya ne ka wahal da mu, ko rashin biyayya ne, ko rashin adalci ne muka wa kanmu, ba mu irin kyautata ma masoyanmu masu zuwa kallon mu, mu zan gyara musu, muna zanki zuwa gidan dambe tun ƙarfe 5 mu zo mu tuɓe? Mu kaga lokacin mu, ni na sha in tuɓe tun ƙarfe 4:30, na sha in tuɓe ƙarfe 5. Ni dai lokacin da ina yaro ma, ina gaya ma wallahi inda naka biya, inda naka taka in je ƙasa da mota da ƙasa na, don mu lokacin ba a biya mana kuɗin mashin, sai dai ka tayi ƙasa gidan nan ba komi nisan gidan nan ba ka zuwa ka dawo ƙasa. To yanzu 'yan dambe sun samu dama da in suka wasa za ta zo ta kucce musu. Mene dama? Don wata rana abubuwan da suka wa supporter, don ranar da supporter suka zuciya, supporter na iya ba 'yan dambe kashi. Don ana iya, saboda bai yiwa na biya ₦1000 kuɗin kallon dambe ko na biya 500, tun yanzu dan biya kuma 500 ne ko ina. Eh? Ko ina 500, sai a zo a yi kiman dambe da ya kamata. Ɗan kallo yana son shi ba na abu ka kar ka ɗan kallo ba, yana son nishaɗi. Ko an bata mere wani waje, zai zo gidan nan ba a mai abin da ya kasu, ko a ƙara bata mere nan, tun da kila wannan ɗan kudu ne, wannan ɗan Jamus ne, wannan ɗan Gurmaɗa ne. Na zo rai na ɓata wani, na zo ina son a gyara masu, kuma wanda na kaso sai a zo a ƙara bugewa mai biyo baya, rai ya ƙara ɓaci.
Sani Gidan Ɗan Kande, a gurguje kafin mu je abu na ƙarshe, kusan ce na kusa da na ƙarshe, wace shawara za ka ba wa yaran 'yan dambe inda za su gyara?
To ni shawarar da naka nema ga 'yan damben mu da kudu da Gurmaɗa da Jamus, da Allah su taimaka su wa kansu haɗa, ko kuma mu taimaka mu wa kanmu haɗa, tun da ba su kaɗai ba ne, mu ma mun yi damben nan, kuma mu sana'an nan mu ma ba su ta kucce mana. Don Allah su zamo mu zama tsinciya ɗaya maɗaurin ki ɗaya. Don Allah mu haɗa kanmu. Ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne, ciwon ɗan damba na ɗan damba ne. Su taimaka don Allah, duk wanda ya saurari wannan hira, da ɗan kudu da ɗan Gurma da ɗan Jamus, don Allah su yi haƙuri, su daina ƙuntata ma junansu, su taimaka su kama kansu. Don Allah, duk abin da ka samu da ₦10 da ₦20, Allah sa ka aji, sai ka kulla wani abu.
Sani, da yawa mutane, tunda yau hirar tamu mun ɗauke ta kusan ɓangare ɓangare ce, amma mun ɗauke ta ɓangare ɗaya mun tafi da shi, wanda wannan ɓangare ɗin da muka ɗauka muna sa ran Allah da zai yi amfani, zai ba da muhimmanci akan gyaran harkar wasan dambe wanda ka ba da shawarwari. A gurguje akwai ɓangare biyu da za mu ɗauka, za mu ɗauki tambayoyi guda biyu wanda za mu yi wa Sani Fafa a ciki. Daga haka kuma za mu karkare da wannan shiri da muka yi. Tambaya ta farko da za mu yi wa Sani Fafa a ita ce: Sani, tun daga lokacin da kake dambe, lokacin da kake kan gani da manka har ka zo ka ajiye, wanne damba ne Sani Fafa ya yi wanda ya sha baƙar wahala a ciki wanda ba zai manta da shi?
Gaskiya irin waɗannan suna da yawa, saboda shi dambe jin da ka ɗauki dambe ba haka ba ne. Da ni dambe gaskiya akwai damben da ni gaskiya wanda ni sha wahala ƙarshe ƙarshen dambe na ma a nan yan wake da mai caji. Za mu je garin dambe, na kai ta ce ma abokan tafiya, na ce dan Allah su taimaka, dan damben yau ban da ma lahiya, ku taimaka ga ku bari in yi dambe, dan in yi dambe buge ni za a yi. Yan kallon mu irin su Sanusi Dan Auta, irin su Alan Tarara, irin su Shago Ahmad, duk muna tare da su. To suna ganin kamar wasa ne. Na taka damban, na zo na ƙara gaya musu, na ce da Allah ku taimaka ku raba damban nan, buge na za a yi. Suka ƙi raba. Wallahi a dai na san mun taka musu ba'u da taka wannan da komi, wallahi ko minti ɗaya ba aka ne na ji ana kakkaɓe man ƙasa a jikina.
Tana ɗaga ka.
Eh, na ji ko ana kakkaɓe man ƙasa a jikina. Na ce to, da aka tashi da ce mu ƴan wani ce to kun ga hankalin ku ya kwanta, kun bari an buge ni, to Allah kiyaye, Allah tsaya nan wurin. To lalle ka ji wannan damban shi ma gaskiya gwargwado Na ina lissafin damben na irin wannan wutar da na an saka wannan damben.
Sani Fafa, mun yi hira da Shagon Mada, ba zan manta ba, a ƙarshe ƙarshen tasan Shagon Mada. Shagon Mada dama ya ce babu wanda ya rage masa sai Sani Fafa, wanda ya ce amma ba duk inda zai ɗaga hannu ya kama Sani Fafa, daga ƙarshe ne zai nuno ma hannu ya ce yaya a ɗaga. Mun tambayi Shagon Mada, mun ce me yasa ba za ka matso ka kama hannun Sani ba? Ya ce ina, Sani marigimi ne, masifaffe ne, tsoron Sani yake. Ya san wani lokacin da ya ce ma yaya, to ya san billahi zai a ranar sai an yi faɗa.